Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a faɗin duniya gabaki ɗaya. A yau wannan shirin namu wanda muke kawo muku hirarraki da 'yan dambe da ma wato manyan supporter Jamus, Kudu, Gurmaɗa. A yau babban baƙonmu wacce ta ziyarci cikin wannan shiri namu, wato wacce ina ji a baya dai in ba ku manta ba kun gan mu da ita, wato Maryam Sarauniyar Jamawa, amma yanzu an ce ta koma ma dai sarauniyar Kudawa, don Kudawa ne suke son su siye ta, amma dai an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Maryam, barkan ki da zuwa wannan shiri namu.
Barka ka dai Musbahu.
To Maryam, ga shi kin shigo cikin wannan shiri, da farko me za ki ce wa masu saurare kafin mu shiga cikin namu?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar musulmai, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Ina gaida kowa da kowa, ban kyala kowa ba, kuma ina muku fatan alkhairi baki ɗaya.
To Maryam, a baya mun yi hira da ke da yawa, kuma wai tukun kafin ma mu shiga hira, wai ke sarauniyar jama'an nan mun zo suna cewa wai baki cancanta ma a ce miki sarauniyar jama'a ba, wai ya aka yi ma kika samu wannan sarauniyar jama'a?
Musbahu, wannan magana zan ƙara maimaita shi ne kamar yadda na maimaita kwanakin baya, ko a'a zan zo in kisa daga kan wanda na tsaya ne.
Eh, na'am.
Na sauka a sarauniya da kaina, kuma ni na saka kaina kake tunani, ko a'a ni ne zan sauke kaina.
A kin sauke kanki daga sarauniyar yanzu?
A yanzu na sauka.
Au, da to ai ban ma san da sabon labari.
Yanzu ni supporters ne, baka san da sabon labari ba.
To to misali, to alhamdulillahi masu saurare ba ma sabon labari wanda ba mu san shi ba. Wanda ni da a da dai na san ta a sarauniyar jamawa. To da farko ai sai dai ma mu dawo wannan sabon labarin. Tunda kowa ya san ki da sarauniyar jamawa, ya aka yanzu kuma da kanki muka jikin zo kin yi murabis? Kin sauka ba ko zargin da ake ta yi cewar wuta da kuke ci ne kika yi za ki gudu ma gaba ki ɗaya daga Jamus ɗin.
Ta kaina.
Shi ne.
A'a, ni ba zan gudu daga Jamus ba.
To ki wa masu saurare masu kallon mu bayani.
Yace masu kallo da sauraro jama'a, ina muku fatan alkhairi. Ba zan sauka daga kujera na sarauniya ba, amma dai gaskiya ni da kaina dai na koma supporters, yanzu bana sarauta, bana buƙatar sarauniya.
Me yasa?
A ra'ayina ne kawai, tunda ka san shi ra'ayi ai riga ne.
An san da ra'ayi, amma dole akwai wani abu. Ko jin daɗi ko rashin jin daɗi ko waye a to ai sai ki to yi wa masu jin daɗin, ki yi wa masu saurare jin daɗin.
Eh to, a wallahi jin daɗi ne, jin daɗi ne ina so.
Me yasa kika bari?
A jin daɗi ne ya sa ni, saboda inda ba abin da ya rage min yanzu zan ɗauka. A na riga na gama da gurin maɗa. Dama sai kuda ba ta su muke ba, dama ba su da ƴan wasa.
A can za ki kalla, suna kallon ki, ni ba ni nake kallon ki ba, suna kallon ki masu kallo.
Wasu bawo gaskiya kana ƙure min ba ya zo musu bawo.
A
Ka gani ba ina da cewa abin da ya sa na sauka a sarauniya, saboda yanzu ba wanda zan buga.
ba ki da ta cewa, ina jin ki. To
Sanatan dai ya riga ƙare mata, yanzu ba ƴan wasa. Kudu dama tun can dama ni ba na sa su a lissafi na. Dama abokan wasan kenan a idan ban waye ya rage a gurin maɗa. Mai takwasara ne ake cewa yaro bai buge shi ba, to ya buge ya ƙara faɗuwa, ya faɗi ya kuma faɗuwa. Me ya rage mun? Ba abin da zai rage mun sai dai in koma in kallo.
To Maryam, akwai magana.
Eh.
Kafin in tambaye ki, da waye ya naɗa ki sarauniya?
Eh, wanda ya naɗa ni sarauniya a Idris Ɓamɓarewa.
To yanzu Idris Ɓamɓarewa shi ne ya sauke ki daga sarauniya?
A'a, ni bai san ke da ni na san ke kaina na ra'ayina.
To kuma wani dalili ne yasa kika sauke kanki? Ai shi muke so ki gaya masu kallon mu da sauraron mu, suna nan suna
Musbahu, dalilin da zan faɗa ba yanzu zan faɗa ba, akwai lokacin da zan gaya maka dalilin da ya sa na sauke kaina, amma yanzu na ce zan yi magana zai zama to duniya gaba ɗaya suke sauraro na, ba wai kai kake sauraro na ba.
Mm,
Yawa ya kamata a ce lokaci na zuwa wanda zan gaya maka dalilin da na sauka, ko a'a dalilin da Ɓamɓarewa ya yi wata magana a social media saboda ni. Yanzu yana maganar nan ne a me ce mai wannan garin Biye.
mm,
Yawa saboda na zo kallon dambe Warriors a Biye, ka san ni ba na zuwa kallon dambe a Maraban Nyanya. Sai dai kawai ina zuwa daidai da abokan arziki. So zan yi magana amma ba yanzu ba, akwai lokacin da zan yi magana, saboda duk abin da aka ce maka ai ya zama to abu ne na bincike, dole ne sai na yi haƙuri a kai.
mm,
Ba zan fito social media in yi magana ba.
mm.
Yawwa.
To yanzu misali shikenan kin yi gobe da sarauniya kenan?
Ya na yi bai da sarauniya, eh, amma ina da ina kallon dambe.
Kin yi gobe? To yanzu to a'a tsaya, tunda kin yi gobe da sarauniya, to yanzu wani muƙami kike so a naɗa ki a Jamus?
Eh. A'a, wannan sun kowane misali ni ina nan ina ra'ayin Jamus. Saboda gaskiya Jamus ta ban ni tun can ina ra'ayin Jamus saboda Jamus su suke da 'yan wasa.
Mm.
Yawwa. Amma ban sani ba Ko wani lokaci na zuwa wanda zan ce maka eh na zama sarauniya kuma a'a. Yanzu dai na riga na sauka. Dama tun can ni ra'ayi na yan supporters ɗin ni na ra'ayin kallon dambe kawai. Yawwa, ba ni da muradin wani sarauta kuma.
To gaskiya da alama dai Sanata Tawa ta gasa ki.
Sarauta ta
Sanata ta gasa ki. Sannan kuma a ɓangaren Kudawa ma sun gasa ki. Tunda ina ji ba ƙaramin hayaƙi ba ne zai sa a ce mutum yana kan sarauta da kansa ya ce waye murabus, ya ɗauko rawanin sarauta nan ya turo ya ce baya so. Kuma ba mu san wannan wutar ba, amma muna nan dai muna bibiya, mu san wutar da ta mutum ya cire raɗin sa ya je ya ce baya son nan.
A insha Allah za A
Eh, kuma da ana sarauniyar jama yanzu.
Yanzu mutane suna kira na da sarauniya, ina amsa.
To ai Yanzu kin yi kansu ɗin sarauniya.
Na yi kansu, ina na Maryama.
Ta ƙara cewa sarauniyar jama.
Maryam muke.
Maryam wa?
Maryam Abubakar.
To yanzu sarauniyar Kudawa.
Allah ta yi musu ba dan Allah ka bar na matsayin da nake.
To ki dawo ki ringa riƙe Sanata Tawa jaka, dama ta ga yanzu ɗazu ta ce yanzu Maryam kin zama irin jakarta.
Yanzu dan Allah bari in tambaye ka bawo. Idan ka ga na riƙe masanata jaka, me kake nufi? Zan ce duk yara na na yan wasa su koma su ɗaura zani. Sun je riƙe kamar yaya sanata yanzu ai ta je ƙasa.
To ake yaƙin ana ganin ba ya iya ba, tunda duk mutumin da yake gudu yana murabis da kansa ai ya zama masifa ta fiye da
Ya lokaci ya kai da zan yi murabus.
Murabis ai in kika ji ana idan yasa Sanata Tawa har yanzu ba ta murabis.
A'a, ita sanata
Sanata ba kullum kai sanata har na ƙauye take fitowa ta yi a fili.
Mana Musbahu, kai ba za ka bari in yi magana ba. Sanata idan ba ta yi murabus ba, ta yi za ta yi murabus don dole. Ta ma yi don dole. Ni kuma ko yanzu na yi murabus, alhamdulillah ina da 'yan wasa yanzu ma suke ƙara tasowa har da jikoki. Waye ne a Gurmaɗa wanda yanzu ya taɓa wanda a ce yanzu akwai takamaiman ɗan wasa a Gurmaɗa? Wallahi Musbahu, ko da wuta da yanka ba zan yi murabus ba. Sai na yi ƙarshen ya faɗi, amma yanzu ba ko wanda ya rage su abin kunya ma suke a birnin Kebbi, tsaya mana.
Yanzu tsaya.
Tsaya, su yanzu a kan birnin Kebbi an rasa wanda zai kama Alasa.
Kamar ya rasa
A to yara nawa ne suka je birnin Kebbi? Gurin ma da dama na faɗa, na ce akwai lokacin da suna ta cika baki saboda ba na fitowa yanzu. Na ce akwai lokacin da Allah zai ban lokacin Musbahu zan fito. Zan yi magana saboda abin kunya da gurin ma da suka yi a birnin Kebbi, ni wallahi sun ban kunya.
To me suka yi abin kunya, ki gaya mana mu.
Sun kasa ba ni Alasan dambe. Ya je birnin Kebbi, akwai autan Mamman, akwai Alasan, akwai kaddaran autan ɗan Bunza, akwai to yaran autan ɗan Bunza suna da yawa, shi autan ɗan Bunzan ma yana wajen. Sannan ga ciyamomi nawa ne suka je birnin Kebbi, to sun ba ni Ali Zuma ma kunya. Saboda ai shi Gurmaɗa ne kuma shi ciyaman ne.
Ko tsaya.
Tsaya mana, an je garin shi an ci shi da yaƙi.
Ko ya aka ci shi?
An ci shi.
An buga wasa an buge su ne?
Sun yi su yi wasan. Wannan abin kunyan da Gurmaɗa suka yi ya kamata
Kin Kin tambayi dalilin su na kin yin wasa ko A ya nake so
ba su da wani dalili. Tun da ya duk lokacin da mutum ya maka ya zo gidanka, eh ya kamata ka yi haƙuri ka bashi wasa saboda ya ci abinci. Amma an je garin su suna ta proudin cewa su ne Gurmaɗa, za su sha kunu su shafa a ciki. To ni ban ga komai ba. Wannan abin kunya ne. Wasu babu tsaya. Kamata duk laifin da aka yi musu aka je garin su, su nuna su jarumai ne. Ni yau da ina sarauniya ce a birnin Kebbi, Alasan ya zo birnin Kebbi sai ya yi damben nan. Saboda kar mu tashi da abin kunya. Ita sanata bata isa ta fito social media ta gaya min cewa ba abin kunya ne suka yi ba.
Ni yanzu ina so ki gaya ina so ki gaya min.
Kuma na sanar da cika baki ta ce min ba da wannan lokacin kuma ƙarya take. Yanzu ma na ce ta zo mu je tare.
Ke ya aka yi kika ce sun yi abin kunya? Kin kika tashi gaya mana abin kunya.
Abin kunya sun nuna min cewa su ɗan dambe ne, su jarumai ne, su suke dambe. To gashi nan mu ce mu haye muka yi ko su ne ɗan gado. To mun je birnin garin su sun kasa kawo yaƙi.
Ya aka kika san sun kasu baya?
A kamar ya kai musu ba kai ka je. Baka ɗauka ba.
Ni ban ma je ba ma ne.
To in ma baka je ba an ɗauka.
Amma ban je ba ni dai a labari an ce an taho gurma da yawa sun fito sun taho a mota, kafin su je aka ce kun jama'a wasu sun hau mota sun taho.
An ɗauka. Tsaya.
Ai abin da ake faɗa kenan.
Allah ya gyara hanci na na yi buɗa. Musu bawu tsaya. A Gurmaɗa. Ka gani dogo ne Mai Takwasara ya faɗi, ya ƙara ya faɗi. Bahagon Mai Takwasara ya zama hanya ɗoɗar.
Kamar yaya zama hanya?
Tsaya mana, ya zama mota ne na tumatir idan aka ɗoro da sai narke.
To ta ake ba ki to yanzu kina cewa wane ya faɗi, wane ya faɗi, waye to waye ya buge wane, waye buge wane?
Tsaya ka ji. To ba su da waye ya rage? Waye ya rage? Waye ya buge wani?
Yanzu
Bahagon mai Alasan ya zubar ya ƙara zubarwa. Kar ka manta.
yanzu dai tsaya, na ji kin yi wata magana a baya, mu dawo kan maganar, tsaya.
A yanzu sakwara ma? To
Kin ce Gurmaɗa ba su da matasa. Ku ne kuke da matasa.
Babu. Kwarai.
Ni tsaya mana, Kudawa kin ce su ma ba su da su ko?
Jarumai kuma. Eh, don Allah bari mu da ɗauko wani mu ci gaba da maganar Gurmaɗa ta wani Kudawa da aiki.
A'a, to yanzu tsaya, tsakanin kudu da Gurmaɗa su waye kika ɗauke su jarumai wanda za ku iya buga da su?
Gurmaɗa.
Kin ɗauki Gurmaɗa jarumai ne?
Eh, Gurmaɗa su ne na ɗauka abokan dambe na.
To tsaya, babu son kai.
Eh.
Idan aka fito Gurmaɗa kin ce jarumai ne.
Eh.
Jamus fa?
Manyan kenan ai. Manyan manyan mayaƙa kenan.
Manyan ne. Eh? To yanzu misali za ki iya lissafo mana matasan Jamus.
Mayaƙa kenan.
Matasan Jamus wanda yanzu Jamus take ji da su kamar mutum bakwai ko takwas.
Har 10 ma zan zana ma.
Wanda ba a san su ba, wanda ba su yi suna ba fa.
Za Allah zai fito da su su yi suna.
Eh, za ki iya lissafo mana?
Suna nan a ɓoye. Kuma ni na tsaya.
Mun ji labari, tsaya ki ji. Mun ji wani labari ne.
Eh.
An ce Gurmaɗa sun fito da yara wanda ma ba a gama sanin su ba. Dan a yau ma mun ga wasu a nan gidan damben Ali Zuma.
Eh.
Akwai wani dogon baban Zayyanu mun ga yayi dambe, akwai ga su nan dai da yawa. Yara ne ga su nan masu ƙarfi a jiki.
Albishirinka idan akwai dogon Bahagon Zayyanu, Allah ya sa akwai fatalwan Bahagon Zayyanu.
Mhm.
Eh, ina gaya maka idan ya zo Jamus sai na kawo mishi tattaɓa kunnin da zai buge shi baka san ma an faɗi ya faɗi.
To yanzu Maryam ki lissafa mana 'yan wasan ki.
Ɗan wasa na zan ba da mutum 10 kake so.
Mutum 10 na ki lissafa mana. Eh, mutum 10 muke so.
Ɗan tashe ko A'a, a'a.
Dama fa an ce ita sarauniyar nan an ce ke ba a rikice kike wannan da ma kin ɗage sarautar.
Ba yanzu ni a lokaci ne.
To mu je.
Lokaci nake da shi.
To mu je mai lokaci guda 10 muke so ki lissafa mana.
Banda ɗan tashe kuke ɗan wasa.
'Yan wasan nan ki eh banda wayanda aka sani eh yawwa ina irgawa.
Banda wanda aka sani. Ka gani akwai na jahila. Shi ma fa ɗan wasa ne kar ka manta.
To to ɗaya mu je.
Eh, akwai ɗan bahagon autan Mamman.
Eh biyu.
Eh, ka biyu kenan ko?
Mhm. Eh.
Akwai garkuwan sanin gidan ɗan Kande.
Uku.
Uku ko?
Eh. To mu je.
Yanzu na ya rage mu.
A'a 10 ba ake na kin lissafo uku kin tsaya.
Bakwai, a'a tsaya ba. Ai ne sa maka.
Lallai wannan mai a rikice kuke mu je mun ji uku.
Wallahi ba abin da biya biya nake ba.
Ba ake da ake ta tafiya muna irgawa.
A'a biya haka biya biya nake kar ka manta biya biya nake.
To mun ji uku mun to mun ji uku to.
A nan wanda zan zana maka kenan, a nan kenan. A'a tsaya mana.
Mun duka ma ƙasa muke so ki lissafo ƙwaya 10 la ilaha illallah.
Tsaya. Yanzu ka gani akwai waye ma zan kira su dogon Messi.
To huɗu.
Huɗu ko? Yau.
An ce banda wanda aka sani.
A'a kamar ya banda wanda aka sani.
Eh ke mun muke da ke aka ce wanda banda wanda to mu je ma da dogon Messi.
A'a aka wanda aka sa wanda ba a san su ba. Wanda su ma suka ɓoye nasu.
To mu je da dogon Messi.
Ni ma na a ɓoye.
To mun ji dogon Messi.
Akwai dogon Messi, akwai Salaka.
Eh uku kenan. Huɗu.
Ban gane kana ta mai da ni baya ba.
A rafi ne da ke baya.
Biyar ne.
Eh to akwai talata to mu je biyar.
Biyar ne ba. Gaskiya akwai Salaka biyar ne.
To mhm.
Biyar ne eh. Yanzu ina da ƙaddara.
Ai kin faɗi kaddara a farko.
Ai na sa ƙaddara ko?
Eh ta.
Na sa ƙaddara. To yanzu ka bar biyar. Waɗancan na ɓoye biyar.
Kin kasa?
A'a wallahi ban kasa ba.
La ilaha illallah.
Sai a'a waɗanda Musbahu kai ka a'a Musbahu ko ka ɓoye na gurma da ba zan kawo ba.
To masu kallo fa sun zuba sarauniyar ta rikici. Ta kawo ƙwaya 10 ta kasa.
Kar ku je ku haɗa baki da gurma da ku je ku.
‘Yan wasan ta ƙwaya 10 ta kasa.
Tsaya.
Ta kawo ‘yan wasan ta ƙwaya 10 ta kasa faɗa.
Ba zan kawo su ba.
To wannan masu kallo ku yi mana comment section a nan. Ku yi mana comment yauwa ku biyo mu. Kun ga Maryam ta kasa kawo ‘yan wasan ta guda 10. Za mu je ga sanata Tawa ita ma zuwa nan gobe ko jibin Allah ya da mu ji sanata za ta iya lissafo mana ita ma ‘yan wasan ta guda 10. A nan dai Maryam
Ai ba za ta lissafo wanda ta ɓoye ba, kowa yana da ɓoyayyen da ya ɓoye shi.
au eh eh
Eh mana, ai ni ba zan fito maka ɗan wasa bare a ce ban bai da hannu gobe. Ɗan wasa na a ɓoye suke. In mutum ya zo na min rawan kai tsaya.
to Maryam tun da kin bi ta baya bari mu ƙyale. Eh kin bi ta baya bari mu ƙyale.
Ba wannan wasa na idan wannan wasa zo na min rawan kai ɓoyayye na nan sai ka ga ya zo ya shimfiɗa shi.
Eh to yanzu Maryam yanzu Maryam yanzu tun da dai Allah ya sa kin yi murabus kin jefar da rauni kin zinduma da gudu kin fita da gudu a akwai Jamus da yawa wanda dama ba su san cewa kin jefar da wannan rauni ba me fatan ki da Jamus na kasa gaba ɗaya?
Kamar yadda na fito da Alasan a ɓoye. A'a na gudu ba a'a Ismail. Yace fata na da jama'a na ƙasa baki ɗaya ne musu fatan alheri. Kuma ina musu godiya ga masoya na baki ɗaya. Ina musu godiya sosai, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Ina ganin addu'o'in wasu kuma ina ganin fatan alheri wasu, ina ganin kuma sakonnin wasu. Kuma ina godiya sosai. Akwai mutanen Saudiya, Nijar, gidana Najeriya kenan ko da ƙasashen waje ma wasu ina ganin sakonnin su kuma a group ne a ko ta ina ina gani.
Mm,
Ina fata Allah ya saka da alheri. Gurmaɗa ba ban manta da su ba, ina da masoya a cikin Gurmaɗa sosai sosai.
mm.
A Gurmaɗa musu bawo ina da masoya, Allah ya saka musu da alheri. Haka kazalika Kudawa ma, waɗannan Kudawa ɗin su da ma abokan faɗa na ne tun can, amma su ma ina da masoya a cikin su.
Kudawa ba.
Kuma na gode, na gode, Allah ya saka musu da alheri.
To masu kallon mu da sauraron mu a duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da ni da Maryam Sarauniyar Jamawa.
A kafin mu rufe wannan tattaunawa, kamar yadda kuka saba
Musu bawo, akwai ɗan wasa da na kawo gidan Ali Zuma. Zai yi wasa. Amma ba zan faɗi sunan shi ba.
Biki ma san sunansa ba kenan.
Na san sunan shi kuma ya zo gidan Ali Zuma, saurara. Kuma in Allah ya yarda wannan yaron, ni ba zan faɗi sunan shi ba, zai yi tsaya tsaya.
To ai in kika faɗi sunansa a nan duniya kin taimaka masa.
A'a, a'a, zan faɗa.
Kin ta ɗan wasa baki san sunansa ba.
Yaron autan Mamman ne amma ba zan faɗi sunan shi ba yanzu.
To,
Saboda kar in zo ya rasa hannun Lahadi na sama.
to shi kenan.
Ran Lahadi na sama za su zo gidan Ali Zuma. Za su kalli gagarumin wasan da wannan yaron zai buga da shi da Bahagon Zayyanu.
To,
Insha Allah za a yi wasan misalin ƙarfe 10 na safe da rabi.
to ba matsala, za mu biyo magana.
Zai kalli wasan.
To masu kallon mu dai, kamar yadda kuka saba in nake gaya muku, muna sai da shaddoji da takalma da lesika. Duk wanda ke so insha Allah rabbi da rigunan ƴan dambe wanda kuka saba kuke gani da na Gurmaɗa da na Jamus da na Kudawa, duk wanda kuke so in Allah da za ku magana.
Da kuma riga na ɗan dambe na Jamus za ku saya. Na Jamus za ku saya.
Sannan akwai maganin sanyin mu da na basir wanda da yawa kuna gani cewa akwai ƙasashe akwai ƙasashe ina zuwa, akwai ƙasashen da wannan magani namu ya tsallaka.
Gaskiya a ba mu kuɗa maganin sanyi gwiwoyin faɗuwa suke yi.
Kamar yadda nake ƙara gaya muku, akwai wato ƙasar Libya, akwai Saudiya, a kuma ƙasa Najeriya akwai jihohin da wannan maganin ne yake, wato kamar wato Maiduguri, sai nan Zaria, Kaduna kenan insha Allah rabbi duka, sai garin Lagos, wanda duk in Allah dan kuka bibiya za ku samu wannan maganin sanyi namu a nan in Allah ya so yarda. Kar ku bari a baku labari, ku yi ƙoƙari ku ci gaba da biyo mu insha Allah rabbi. Ni ne dai naku Musbahu Kano a koda yaushe. Muna muku fatan alkhairi masu kallon mu, mun gode.
Bye bye.
Allah.